Shirin Al'ajabi shiri ne da ke zagayawa cikin duniya don zaƙulo muku abubuwan ban al'ajabi. Kuma shiri ne da kafar Al'ajabi Online TV ta ɗauki nauyin kawo muku. Za ku ji cewa an kama matashin da ya sace ƙodar wani ya kuma sayar da ita a babban birnin tarayya Abuja. Wata kotu a Najeriya ta ba da umarnin a cire lasfikar masallaci bisa wani ƙara da wani maƙwabci ya shigar a kan damunsa. Daga ƙarshe za ku ji cewa wani matashi ya rataye kansa a kan bashin kuɗin da ake bin sa ₦8,000. Hukumar 'yan sanda sun cafke wani matashi mai kimanin shekara 20 kan zargin yaudaran wani yaro ɗan kimanin shekara 17 da zargin cire masa ƙodansa ya kuma sayar da ita. Wanda ake zargin ya yaudari yaron ne ta hanyar ɗauko shi daga jihar Benue zuwa babban birnin tarayya Abuja, inda ya haɗa baki da wasu suka yi masa tiyata, suka sace ƙodarsa kuma suka sayar ba da izininsa ba. A cikin watan Agusta ne mahaifin wanda aka cire wa ƙodar da ke zaune a ƙaramar hukumar Gwer ta Gabas ta jihar Bauchi ya kai ƙara a ofishin 'yan sanda cewa a watan Afrilun da ta gabata ne waɗanda ake zargin suka yaudari ɗansa suka yi safarar ƙodarsa ba tare da saninsa ba. Hukumar 'yan sanda ta yi nasarar cafko wanda ake zargin da safarar yaron tare da gudanar da bincike a kan lamarin. Daga bisani dai ta gurfanar da shi a gaban kotu. Ɗan sanda mai gabatar da ƙara a gaban kotun, wato Inspector Goodwin Ota, ya shaida wa kotun cewa sauran waɗanda ake zargin sun tsere amma ana ci gaba da farautarsu. Jami'in 'yan sandan dai ya shaida wa kotun cewa abin da aka yi wa matashin laifi ne ƙarƙashin dokar haramta safarar bil'adama. Kuma rundunar 'yan sandan jihar na ci gaba da gudanar da bincike a kai. Bayan sauraron su ne alƙalin kotun majistirin, wato Taribo Atta, ya ba da umarnin tsare wanda ake zargin a babbar gidan yarin da ke Makurdi, sannan ya ɗage sauraron ƙarar zuwa ranar 23 ga watan Oktoba. Wata kotu a Najeriya ta ba da umarnin a cire lasfikar masallaci bisa damun mutane da ƙarar kiran sallah. Wani maƙwabcin masallacin ne ya shigar da ƙara a gaban kotun. Lamarin dai ya faru ne a jihar Plateau. Mutumin dai ya ce mahaifiyarsa tana ɗauke da ciwon hawan jini, sannan ƙanwarsa tana ɗauke da ciwon olsa. Shi yasa idan an kira sallah yake shiga cikin damuwa. Bayan shafe shekara 3 ana shari'a, daga ƙarshe dai kotun ta bayar da umarnin cire lasfikar. Wani matashi ya rataye kansa akan bashin kuɗi da ake bin sa ₦8,000. A labarin da muka samu, yara sun tsinci gawarsa ne a lokacin da suke wasa kusa da wasu duwatsu. Wannan mummunan abin ya faru ne a garin ƙaramar hukumar Buguru da ke jihar Bauchi. A matashin dai da ba a bayyana sunansa ba ya rataye kansa ne da soson wanka, wanda hakan ya yi silar mutuwarsa har lahira. Ana zargin ya ɗauki wannan matakin ne don bashin ₦8,000 da mai gidansa ke binsa na sana'ar rake, kuma baya da halin biyan su.
Da wannan ne shirin Al'ajabi yake cewa mu huta lafiya.